Ya bayar a siyo na kasuwanci, to amma sai yanke musu ribar da za a samu tun kafin kasuwa ta yanke ribar da za a samu. Ya ce in an kawo kawai kaza za a yanke za a bashi. Ya ce to ya halatta a hakan ko da riba bata kai ba dan samu wani abin a cika masa ko ya za a yi?
A to tambayi ai bata fita ba. Ranta kuɗin yayi ko kwame?
Abin da ya rubuta
Ko kuɗinsa ne shi ya tura aka so masa kaya kuma yake so zai musu farashi da kansa.
Haka ya ce mutum ne ba da kuɗi aka siyo kaya, ya yanke musu farashi, ya yanke musu riba kafin a kawo kayan.
A to wannan ya rage nasa. In ya yanke ya ce riba kaza ke so zai ci, ya so kaya akan naira dubu dubu, sai ce suna son sai ya ci 300 300. In ba su kai, in ya wuce haka, in bai kai haka ba zai sayar ba. Wannan nasa ne ko baya cikin abin da za a ce shari'a ba ta yarda da shi ba. Wataƙila sai dai kawai guda ɗaya ya zama sakandami sakandami dai, abin da ya ga dama yake yi. Ba dole ba ne hakan ta tabbata. In Allah ya so sai ya jefa abin kasadi, kowa ya ƙi abin ma gaba ɗaya, kowa inda zai yi. In ya so ko sai ya kawo riba da ta wuce wadda ya yanke ɗin kuma. Wannan duk na Ubangiji ne subhanahu wata'ala. In ko ba kai haka ba ya riƙe kayan sai ya zama ya masa je kala, ƙarshe sai ya tafi da ribar. Amma kasuwanci irin na Sina Abdurrahman ibn Auf radiyallahu ake so a samu. Ƙwararren ɗan kasuwa kenan. Shi in ya sai abu wani lokaci da dama ko da iya kuɗin sai mai yakan sayar saboda a karɓi kuɗin kuma a yi wani abun. Me yasa yake haka? Wani abun in ka siya aka zo sai ka ƙi sayarwa, wahalar da za ka yi masa kafin sayi sai ya shiga cikin ribar, zai da kuɗin. A koren da ya sai raƙuma guda 1000, sai aka zo aka sai raƙuman daidai da yadda ya siya, sai ya ce ya yadda, amma sharaɗi kowane raƙuman akalar tasa ce, sai aka cire masa akalar. Shikenan ya sayar, bai ci ko kobo ba, aka cire akalar. Sai aka zo aka sai kowace akala ɗaya dinare ɗaya, sai gashi da dinare nawa? 1000. Sai aka ce kuma a yi jinga da shi ya ba raƙuman ruwa, ko na raƙumi ɗaya a dinare ɗaya, sai ya ba su su 1000. Nawa ya samu? Ya ce da ban sayar ba a kuɗi na za su sha ruwa, haka za ka za. To haka kasuwanci yake. Ya kamata in kasuwa su dinga fahimta irin yadda wancan bayan Allah suka yi. Suka samu albarka. In suka ɗebi ƙasa sai sun ci riba. Sai ya ɗaga bulo ya ce sai ya samu dinari a ƙarƙashi, an samu albarka. Suna da abun mamaki fiye da arke ba. Allah ba mu albarkacin su alaihi.
Allah ya saka da alheri. Wanda yake cewa algata malam gida ya jingina kuma yake zaune a ciki, to me makomarsa?
Ya aikata laifi. An taɓa jingina, wato rance ya bayar kenan. Da ya ba da rance kuma aka ba shi jinginar gidan ya shiga, ya zama azzalimi kuma ya saba wa ka'idar jingina, ba a amfani da ita, ba zai ba. Kuma sakamakon rancen da ya bayar ne ya karɓa. Sabon Annabi alaihi suka ba mutum rancen kuɗi, in ranar karɓa ta yi suka zo gidansa, inda rana ne ba sa shiga soro, a waje suke zama, ba sa ba gindin inuwa, ce ka mana kuɗinmu, kar mu je garin karɓar kuɗin ka mu shiga ƙarƙashin inuwa gidanka, Allah ya kama mu da laifin cin riba. Mun amfana saboda rancen da muka baka, muka amfana inuwar gidanka. Saboda war'u suke jin tsoron wannan, balle shi ya shiga. Wannan da Hausa suke faɗa wai shari'ar jingina ce, ba gaskiya ba ne. Wai mutum ya baka jingina, ka baka riga, ko da iya daidai tafin hannu ya rage yanki riga ka bashi, wai kayi daidai. Ba inda aka ce mutum ya saka riga wadda aka bashi ya karɓa jingina. Ba zai shiga gida ba, ba zai amfani da rediyo ba, zai amfani da mota ba ko babur ko keke ba, abin da zai ajiyewa za ka yi shine dahir ɗin kuɗin da ka bayar, shi kenan wannan. A inda kaɗai mutum zai yi irin wannan ya amfana, shi ma ba jingina ba, sai gona. Ita gona in mutum ya karɓi rance ya ba da gona, to ba dama wanda ya karɓi gonar jingina ya noma ta. Ina fata ku kalli wannan. To sannan kuma shari'ar musulunci ta hana gona ta wuce shekara 2 ko ba a noma ta ba. To kaga an zama dandan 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 ko an yi kiki kaka.
Nan ta ce kaza ko wannan ta ce kaza, to ya za a warware? To a ƙarni na biyar, yau ƙarni 10 kenan, malaman musulunci suka yi nemo mafita, suka sa abun bai'ul wafa'i, wato cinikin fansa. Sai suka ɗauko jingina jingina, ciniki ciniki, suka ɗauko suka haɗa. Sai suka ce in mutum yana da gona yana neman rance, to sai dai a yi ciniki. Nawa kake so a baka na rance kake da buƙata? Ya ce miliyan 10, kuma ga gona ta. Sai ce to za a sai gonarka miliyan 10. Abinda ake kenan, za a sai gonarka miliyan 10, ka yadda shi kenan. To kaga tunda sai aka yi, kaga za a iya nomawa. To amma in aka ce an saya miliyan 10, sai a ce wa fa'an fansa. Ma'anar wannan, kai da ka siya baka isa ka sai da ita ba, ba kuma za ka yi kyauta da ita ba, ko ba zai mutu ‘ya'yansa su gaje ta ba, sai dai a batta ko shekara nawa ce, ko da mu gonar ƙimata ta kai tiriliyon. To wanda ya samu kuɗin miliyan 10 sai da ya ce to ga kuɗinka, na dawo na sai gona ta da na siya miliyan 10, na saye ta miliyan 10, dama akan haka aka yi sharaɗi wa fa'an. Sai ya ɗauko miliyan 10 sai ya bashi, danka masa gonarsa. To wannan kaɗai aka yi da haka, shi ma saboda an haramta a bar gona ta wuce shekara 2 ba a noma ta ba. In aka yi an yi kuskure, in kuma aka yi amfani da shi ta wannan fuska an yi kuskure. Sai suka fito da bakar ɗaɗa ta wannan hikimar ta ilimin fiqihu, suka fidda hukuncin da za a yi. To haka ake, shine bai'ul wafa, shi kadai ake wannan, wanda shi ba abin da mutum zai irin wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Allah ya saka da sai tambaya ta ƙarshe take cewa mace ce ta rubuto cewa tana al'ada, al'adar ta rikice mata, takan yi bayan wata 8, wani lokacin kuma bayan shekara 1, kuma sai ta sami tsautsayi mijin ya sake ta. To bayan wata 4 da sakin ba tare da ta yi wannan adadin jinin ba, sai kuma ta yi wani auren. To shi mijin da ta aura na biyu shi ne yake tambaye ta ya al'ada ta take, ta gaya masa. Sai ce to gaskiya wannan auren nasu yana ganin akwai ƙaiƙayi, saboda haka ta je gida sai ya tambayi malamai tukunna ya ji mai hukunci.
To ai ada ba haka yi ba, ai kafin yi auren zai tambaye ta tukunna ai ya al'ada ta take. In aka faɗa aka ce ta rikice, to kuma lokacin fuqaha'u za su yi aikin su, dan tana cikin yin jini kawai canjawa yake ta wata kaza ko kaza. Dole a saurara irin wannan. In rashin lafiya ce a yi mata magani ta dawo daidai, in kuma aka yi bata ba to sai a haƙura, don sai ta samu salasa ta ƙoro. Idan bayan wata 8 ɗin ta yi, to kaga ɗaya kenan. Bayan ta gama ko bayan wata 4 ta yi biyu kenan, sai kuma a saurari na uku. Tunda mace tana iya shekara 5 sannan ta yi al'ada, ta sake shekara 5 ta yi al'ada, sai ta shekara 15 sannan ta gama idda. Tunda Qur'ani ce ya tarabbasa bi anfusina salasata quru, sai ta yi wannan qur'u din. Shine saboda an samu kuskure a wannan, haka wancan ya kamata a yi. To a nan kuma da suka yi haka, an yi abin da nake ta faɗa, malami kullum sai mai da shi gyatta bari kanin guguwa, sai an yi ɓanna kuma zuwa cewa shi zai gyara. Wani lokacin zai ka rasa inda za ka gyara ta ɗin ma tukunna. Wani abin rikici ne da shi ba ƙanƙani ba, yana akwai rikici sosai. Amma yanda suka yi auren ba daidai suka yi ba, auren ba shi da kyau. Amma da juna biyu ta samu aka haihu, to ɗan ɗan na halak ne. Duk auren da aka yi shi ba daidai ba, haɗuwar auratayyar kowane baya jin zina ike, to shine tsiransu. Duk ɗan da suka haifa na halak ne, zai gaji uban, uban zai gaje shi, amma kuma auren ba shi da kyau. Wannan su je su samu kuma masu ba su fatawa ko masu shari'a su yi. Shine wani abin ya rikice haka ake. Akwai shekarar da aka ce wani abu ya taɓa rikicewa na harkar shari'a, su kansu masu shari'a lokacin su Khidir Binji, su Malam Bakar Goma, duk suna da rai. Da abin ya rikice aka kai musu shari'a, suka ce kawai a taho birnin Kano a tari mutane kaurin akan titi, a ce musu ga kaza ka kaza, a ji me za su ci. Aka dinga tambayar mutane, wani ya ce ai kaza kaza za a yi, suka samu haske, suka yanke hukunci kawai a wannan.
Wani abun haka yake. Duba aikin haji, Abu Hanifa ya ce in ka je ka kwaba, in ka je aikin haji kar ka tambayi malami ya sa ai kaza kaza, in ka kasa gane abin ce rintsa ido kai kurin, sai bayan kai ka zo ka faɗa a samu kaza, amma in ka ce ya zai fidda kai shi kansa ba zai iya ba. Shi ne to wani zan gaya musu in sun samu ɗa na halak ne, amma auren ba shi da kyau, shi kenan ya rage nasu kuma. Dan? A tana gidansu ba sai ya ƙyale ta ba, batta mana, in ta gama ta gama zai dawo ya aure ta kurin. Eh babu. Eh shi ya fi masa sauƙi, ya je safin kansa cikin garari. Amma da ya fara tambaya da duk ba shiga haka ba. La yulahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fihi shine. Eh assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka da alheri, Allah ya kara wa malam lafiya. Alhamdulillah.
Na? Eh. Ai. To ai in aka ba da jinginar gida, in za a yi sharaɗi cewa wanda yake ciki ɗan haya ne ko mai gidan ne a ciki, to ai jingina ba ce wanda yana ciki kuma ai sai dai ya fita. Eh ko to amma in ya so shi mai yawan jinginan ya ce shi kenan ya zauna, amma ya kawo takaddun su shine mafitarsa kawai shi kenan. Eh sai ya bar shi, sai ya riƙe takaddun. Na? A ai kyauta mana, ai na zai karɓi haya. In ya ba da haya wa zai ci? Shi da ya ba da rance na karɓa ko bai karɓa ya zama riba a sanadin wannan. Eh amin. To Allah dai taimake mu a samu damar da za a dinga fefece hukunce-hukunce na harkar wa'annan ma'amaloli na jingina da kuma cinikayya. Tunda musulunci yana da tsare-tsare tsare-tsare tsare-tsare, wala musulunci sun fece abubuwan ba shari'a take da taska cikakkiya irin ta musulunci, tana da komai da komai a cikinta. Wannan shine da kuma na zamani da suka fito da ake ta hanyar lantarki ɗinnan da sauransu, su ma akwai buƙatar masu harkar cinikayya da sauransu dinga zubewa malaman fiqihu abin a fefai don su dinga ɗaukansa daki-daki, su ga wannan gurin zai daidai shari'a, wannan ba zai yi ba, sai a fidda wanda ya dace, a fidda wanda bai dace ba, kar a dinga tafiya da ka. Shine. Assalamu alaikum warahmatullahi.